Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun wayi gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin Najeriya ta ce nan da kwanaki 3 masu zuwa za a kammala aikin dawo da wutar lantarki yankin arewacin ƙasar. Hukumomin mulkin sojin Gini sun fara bibiya ayyukan manyan jam'iyyun siyasar ƙasar. Hakanan za ku ji cewa Trump ya rage tazarar da ke tsakaninsa da Harris a tsakanin Amurkawa masu amfani da harshen Sifaniyanci. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ce ana ci gaba da ƙoƙarin dawo da wutar lantarki a yankin arewacin ƙasar da ta samu matsala, inda ake sa ran kammala aikin gyaran nan da kwanaki 3 masu zuwa. Ministan wutar lantarki na ƙasar Adebayo Adelabu ne ya bayyana hakan a lokacin da yake jawabi ga manema labarai a Abuja. Ga dai abin da yake shaida musu.
Fixing a transmission line within 3 days to 5 days, we should finish.
Tabbas abu ne mai yiwuwa kammala gyaran matsalar wutar lantarki irin wannan cikin kwanaki 3 zuwa 4 idan aka yi aiki babu ƙaƙƙautawa tare da kuma samun tabbacin tsaron masu aikin. Dalilin da ya sa wannan aiki ya gagara har zuwa yanzu shine rashin samun tabbacin cikakken tsaro ga ma'aikatan da za su yi aikin. Amma yanzu shugaban ƙasa ya bani tabbacin cewa ya baiwa mai bashi shawara kan lamuran tsaro tare da manyan hafsoshin tsaron ƙasa umarnin su samar da duk tsaro da ake buƙata ga waɗanda za su yi wannan aiki. Saboda haka idan aka samu cikakken tsaro, za a iya kammala gyaran da ake yi nan ba da jimawa ba. Ina kira ga 'yan uwana al'ummar Arewa da su ƙara haƙuri, nan ba da jimawa ba wutar lantarki za ta dawo, sannan babbar tashar samar da wutar lantarkin za ta ci gaba da aiki cikin inganci ba tare da sake samun wata matsala ba kuma.
All collectively protect our national grid to avoid further vandalization.
Ministan harkokin wutar lantarki a Najeriya kenan. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce bai ga dalilin da zai sanya Najeriya ta rasa kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Biden ya bayyana hakan ne a lokacin tattaunawarsa ta wayar tarho da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Biden ya ce Amurka na ƙoƙarin ganin cewa nahiyar Afirka ta samu kujeru biyu a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya ce kuma Najeriya ce cancanci samun guda daga ciki. Ƙungiyoyin ƙwadago a Mali sun buƙaci ma'aikatan gidan yarin ƙasar su tsunduma yajin aiki har sai an gano biyu daga cikin mambobinsu da suka ɓace kwanaki da suka gabata. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki, an yi garkuwa da 'yan adawa da dama tare da tsare su kafin a gurfanar da su a gaban kotu ko kuma a sake su. An yi garkuwa da shugaban ƙungiyar masu gadin gidajen yari Dauda Konate lokacin da yake fitowa daga masallaci a ranar Juma'a. Konate, wanda tun daga lokacin ba a sake jin ɗuriyarsa ba, ya jima yana nuna rashin jin daɗi game da yanayi da rashin ma'aikata a gidajen yarin Mali. Har ma ya zargi ministan shari'a Mamadu Kusuge da masaniya game da yadda ake tafiyar da tsare-tsaren gidajen yari a wani faifan bidiyonsa da aka wallafa kwanan nan a shafukan sada zumunta. Wani jami'in tsaro da shi ma ya nemi a ɓoye sunansa saboda sha'anin aiki ya ce Konate na tsare a hannun hukumar leƙen asiri ta ƙasar. Kazalika an samu ɓacewar wata ma'aikaciyar jinya a gidan yarin Bamako mai suna Famusa Fomba. Ƙasar Mali dai na fama da rikicin siyasa, tsaro da tattalin arziki, kuma tun a shekara ta 2012 tana fama da tashe-tashen hankula na masu tayar da ƙayar baya.
To Chadi ta buƙaci ƙasashe da su ƙara ƙaimi wajen ba da goyon bayan yaƙi da ta'addancin da ake yi a yankin Sahel. Kiran dai na zuwa ne bayan da mayaƙan Boko Haram suka kashe sojojin ƙasar kusan 40 a wani hari da suka kai musu cikin daren Lahadin da ta gabata. A cikin wata sanarwa da kakakin gwamnatin ƙasar Abdurrahman Kalamullah ya fitar, ta ce baya ga sojojin da aka kashe, wasu kimanin 20 sun samu raunuka. Sa'o'i bayan kashe sojojin, shugaban ƙasar ta Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya ƙaddamar da wani sintiri na bin diddigin maharan. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi gwamnatin Burkina Faso da rashin ɗaukan matakan kare fararen hula a lokacin harin da 'yan bindiga suke kai musu a wannan shekarar.
A wani rahoto da ta fitar, ta ce mazauna ƙauyen Bosunago da ke da nisan kilomita 80 daga babban birnin ƙasar Ouagadougou na taya jami'an tsaron ƙasar gina ramukan samar da kariya, sai dai a duk lokacin da mayaƙan JNIM suka kawo hari su suke kashewa. Ƙasar Burkina Faso dai na fuskantar hare-haren mayaƙan ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, lamarin da ya sanadiyar mutuwan mutane da dama tare da raba wasu sama da miliyan 2 da muhallansu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumomin mulkin sojin Gini sun sanya ido kan manyan jam'iyyun siyasar ƙasar uku baya ga rusa wasu 53 da suka yi a wani lamari da suka ce suna shirin tsabtace siyasar ƙasar ce, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito. Ɗaya daga cikin jam'iyyun da aka sanya wa idanun akwai jam'iyyar RPG ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar na mulkin, wato tsohon shugaban ƙasar na mulkin farar hula da aka hamɓarar a shekarar 2021, Alpha Conde. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Gwamnatin mulkin soji da ta ƙwace mulki a shekara ta 2021 ta jagoranci gudanar da murƙushe 'yan adawa da dama tare da tsare da dama daga cikin shugabannin 'yan adawa, an gurfanar da su a gaban kotu ko kuma tilasta musu yin gudun hijira. Ma'aikatar kula da yankuna ta ƙasar ta bayyana aikin tsabtace jam'iyyun a matsayin aiki na farko da zai tsabtace fagen siyasar ƙasar, wanda ta bayar da misalin da rashin bin doka game da jam'iyyun da ba su da ofishi mai rijistar ƙasar, ingantaccen lasisi ko asusun ajiyar kuɗi. Rahoton ya kuma ce rashin bin ƙa'idojin jam'iyyun ya haifar da cin zarafi ta hanyar yin amfani da 'yancin jama'a daga shugabannin jam'iyyu da masu fafutuka. Daga cikin jam'iyyu 211 an rushe 53, 54 kuma an dakatar da su na tsawon watanni 3, 67 kuma an sanya su a ƙarƙashin sa ido na tsawon watanni 3. Ma'aikatar ta ce bata kai ga tantance jam'iyyu 37 ba har kawo yanzu.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jaddada matsayin ƙasarsa na goyon bayan Morocco a rikicinsu da yankin Polisario, tare da ɗaukan alkawarin zuba jari a yankin da ke ƙarƙashin ikon Morocco duk da takaddamar da ake yi a kansa. A lokacin da shugaba Macron ke gabatar da jawabi a zauren majalisar dokokin Morocco a ziyarar kwanaki 3 da ya kai ƙasar, ya ce kamfanonin Faransa za su goyi bayan gina yankin wanda makomarsa ke ƙarƙashin ikon Morocco. Macron dai na ziyarar kwanaki 3 ne a ƙasar bayan gayyatar da Sarki Muhammad ya masa a ƙarshen watan Satumbar da ya gabata. To dai a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A yayin da zaɓen shugabancin Amurka ke ƙara karatowa, tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da wato kuma ɗan takarar jam'iyyar Republican ya rage ratar da ke tsakaninsa da mataimakiyar shugaban ƙasar Kamala Harris ta bashi tsakanin Amurkawa masu alaƙa da Spain da sauran masu magana da harshen Spaniyanci da aka fi sani da Hispanic a Turanci. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Sabbin alkalman binciken kamfanin dillancin labarai Reuters sun nuna cewar a halin yanzu ratar da ke tsakanin Trump da Harris a tsakanin Amurkawa Hispanic maza ya koma kashi 2, wato tsohon shugaban na da magoya baya daga cikinsu kashi 44, yayin da Harris ke da kashi 46. A watan Oktoban shekarar 2020, ratar kashi 19 ɗan takarar Democrat kuma shugaba mai ci Joe Biden ya baiwa Donald Trump a tsakanin Amurkawan masu alaƙa da Spain. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka gudanar a ƙarƙashin haɗin gwiwar kamfanin dillancin labarai na Reuters da cibiyar Ipsos mai binciken ra'ayoyin jama'a da ke da hedkwata a Paris kuwa ta nuna cewar duk da ana tafiya kan-kankan tsakanin Harris da Trump dangane da samun karɓuwa tsakanin Amurkawa masu zaɓe, 'yar takarar ta Democrat ke kan gaba da kashi 46 cikin 100, yayin da abokin hamayyar ta na Republican ke da kashi 43. Sai dai ƙwararrun da suka gudanar da ƙuri'ar jin ra'ayin sun ce mai yiwuwa akwai kuskure ko kuma a ga saɓanin sakamakon da suka fitar da kwatankwacin kashi 2 zuwa 6 cikin 100.
Wani sabon hari da Isra'ila ta kai arewacin Gaza wanda ya dira kan wani gida mai hawa biyar ya hallaka mutane 93, ciki har da ƙananan yara. Bayanai sun bayyana cewar harin ya faɗa ne kan a daidai wajen wasu iyalai da ke samun mafaka a yankin Beit Lahia, Wanda dama can Isra'ila ta wargaza. Wasu fayafayen bidiyon da suka rinka yawo a kafafen sada zumunta sun nuna yadda aka rinka garzayawa da waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin Kamal Adwan da ke yankin don ba su kulawar gaggawa.